A shekarar 2019, rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta sanya kuɗi kimanin naira miliyan 5 ga duk wanda ya kawo mata labari ko kuma ya kamo mata ƙasar gumin ɗan ta'addan nan da ake kira Adamu Aliero Yankuzo, da a wannan lokacin ya addabi jihohin Katsina, Zamfara da aikace-aikacen ta'addanci. Adamu Aliero ya jagoranci hare-hare da dama, kuma ɗaruruwan mutane da suka haɗa mata da ƙananan yara sun rasa rayukansu a dalilinsa. Shi ne ma ake zargi da jagorantar wani hari da aka kai a garin Kadisau da ke ƙaramar hukumar Faskar na jihar. Kuma wannan yana daga cikin munanan hare-haren da wannan ɗan ta'adda ya jagoranta. A wannan karin ma, rundunar 'yan sandan haɗin gwiwa da gwamnatin ta Katsina ta sake saka hotunan wasu gawurtattun 'yan ta'adda, wato moɗi-moɗi da jankare, da albishir na tukwicin naira miliyan 50 ga duk wanda ya kawo mata labarin inda za a samu wannan 'yan ta'adda. Shekaru 5 yanzu da saka wannan naira miliyan 5 ta Adamu Aliero, amma ba a samu wanda ya same ta ba. Kuma Adamu Aliero bai daina kai har-haransa ba. Sannan bayanai da dama sun nuna inda yake zaune, tunda har wasu kafafen sadarwa sun yi fira da shi kuma sun yada duniya ta gani. Wani abin mamaki ma da ɗaura kai, an hango shi an bashi sarautar gargajiya, duk da dai lokacin hukuma ta ɗauki mataki akan lamarin. Su kuwa waɗannan moɗi-moɗi da jankare, akwai bidiyoyin sunanin suna yawo a shafukan sada zumunta, kuma har tattaunawa ake nuno su suna yi da wasu mutanen, kuma su kansu a karan kansu sukan saki bidiyoyinsu suna bayani. Ga kuma hare-haren da ke addabar yankin Wurma da Safana, su ne ake zargi da wannan aika-aika da hana bayan Allah zaman lafiya. Gwamnati dai na taɓaɓatu cewa tana yakar 'yan ta'adda, sai dai kuma sau tari akan nuno jami'an tsaro babu makamai a hannunsu da za su iya tunkarar 'yan ta'addan. Ko dai harin da aka kai Safana a kwanaki biyun da suka gabata, an nuno wani bidiyo da jami'an 'yan sanda ke nuna babu harsasai duk kuwa daga bindigogi a hannunsu. Ganin yadda naira miliyan 5 da aka ɗora akan Adamu Aliero ta ƙi karɓuwa, shin kuna ganin wannan naira miliyan 50 ɗin za ta ciwu kuwa?